Shin jama'a, in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ya ku fito da wayoyinku. Ku an ta yayin zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da bata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhajar sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Ke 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 ke, dalla da ta ina baki?
Mu makaranta anti.
Makaranta? Yau yaushe?
Yau Monday.
Ayya. Me yasa baki gaya min tun jiya ba? Tun da baki gaya min ba, wucewa zaki ki je ki min sharan ɗaki, ki gyara min komai da komai ko sannan ki wuce ki je ki min shara a tsakar gida.
Wallahi Umma, mun kusa fara jarabawa, test muke kuma na makara, yanzu ma 8 ta wuce.
Ina miki magana kina mayar min kuma ki tsaya kina kallo na? To idan ban saka ki aiki ba, zama zan yi in kalle ki ko so kike in sa ki a sufi in riƙa jere da ke? Dan da wuce ki ba mutane wuri, ki wuce ki je ki yi abin da na sa ki. Wai ina magana kina magana? Wallahi duk ranar da kika sake haka sai na zubar miki da haƙori.
Sannu, me kike baki tafi makaranta ba ne?
Hajiya ce ta ce wai sai na yi gyaran gida na yi shara tukuna.
To haka ake ita zai tana ki zuwa makaranta?
Tambayan ta ma kake yi? Me ya hana ta zuwa makaranta?
Amma gani ne yayi ko ke zaki ce ta tafi makaranta, sai kuma gashi ita na ganta a cikin gida.
To sai ka shaƙe ta, in yaso sai ta gaya maka abin da ya hana ta zuwa makaranta. Dan ke kuma ki zauna ki min shara, ki wani zauna ki tsare ni da ido.
Rayuwa ɗaurin zani, kanki wasu sun yi zamani, babu su a yau kiyo gani kafin ki da na sani.
Kawai irin yaro ne, ko da yaushe ana gaya maka magana baka ji. Na ga alama kunninka kunnen ƙashi ne. Ko da yaushe sai na gaya maka daina shiga harkan wannan yarinya, amma kai ka ƙi ji. Kawai irin yaro ne.
Hajiya, gani ne yarinyar nan ƙanwar mu ce. Kuma dai fi sabilillahi dai 'yar gidan nan ce, idan ba mu kula da ita ba zai kula da ita, na waje ne zai zo kula mana da ita.
To ai wannan maganar da kake yi, ai ni ba ka burge ni ba tunda baka ɗauki lasifika ka gaya ma duniya cewa kana gaya min ina ƙin bi ba.
Yanzu Hajiya ɗauka cewa ran da ke kika zama ba nan za ki ji daɗi a cewa ta shigo gidan nan ta yi abin da kike yi. Ta fama ya ce a wajen ki ne ba.
To wannan magana ta shine na ƙarshe tsakanin ni da kai. Wallahi in har baka rabu da wannan yarinyan ba, wani farin ciki da walwala da kake cikin shi a cikin gidan nan zan ɗauke maka shi. Ka ji na gaya maka.
Ina gajiya?
Lafiya ƙalau.
Ya zafin nan?
Lafiya ƙalau.
To madalla. Abin da ke tafi da ni, na zo ne domin in ji me yake faruwa. Tana yawan makara a wajen zuwa makaranta, kuma idan na tambaye ta sai in ga ta kama kuka.
To yan banda abin Malam Bashir, ai ba hurumi na ba ne. Bari dai in kira ta sai ka ji ta bakinta.
To shikenan.
Humaira! Humaira!
Na'am.
Alaikum salam.
Malam, ina wuni?
Eh, Humaira, lafiya ƙalau. Lafiya ƙalau.
Hajiya, gani.
Dama shi ne ke son magana da ke.
To dama abin da na zo nake son tambaya Hajiya ne game da yawan da kike makara a makaranta kuma.
Dama ran nan ɗin ma da ban zo ba. Na fito in tafi makaranta ne, shine sai wasu suna sharar kwata. Shine sai suka watsa mu. To kuma kayana sai ɓaci, shine sai na je makota sai na wanke, kuma da na wanke da zan tafi sai na ga uniform ɗin ya jike sosai. Shine sai na tsaya sai ya bushe tukunna sai na taho.
To ni dai ba abin da nake so zan gaya mata, Hajiya, ya kamata ta kula sosai. Kin ga musamman yanzu da yake ta ga gangara za ta kusa gama makarantar nan. Bai kamata ta dinga sa wasa ba. Ya kamata ta ƙoƙari sosai wajen ganin ta dage da zuwa makaranta da kuma bitar abin da aka koyar da su in ta dawo gida. Wannan zai taimaka mata ƙwarai wajen idan an zo ɗaukar jarabawa su ta ƙarshe ta ga ta samu nasara. Tunda kin ga yarinya ce mai ƙoƙari a makarantar, tana daga cikin ɗaliban da ake ji da su a cikin makarantar. To amma idan aka ce da an fara samun irin wannan, kin ga Hajiya, za a samu matsala babba.
To shikenan, in Allah da in dai ka ga bata zo ba to laifinta.
To ke Humaira, gaskiya kin ji abin da Hajiya ta faɗa. Ki yi ƙoƙari ki dage ki ci gaba da zuwa makarantar nan kamar yadda ya kamata. Kina da ƙoƙarin ki kuma kina nema ki wasa.
In Allah ya yarda.
Yawwa, to shikenan. To Hajiya, na gode sosai. To ni zan koma.
Da kin gaya mishi gaskiya, yarinya, ni da ke ne a cikin gidan nan, jikinki sai ya gaya miki. Tashi ki bani wuri.
Ya Hujjaj. A'a, baka fitowa.
Shugaban dillalai.
Ya Hujjaj. Ka ji bangon sukari kowa ya hauka dole ya zaki. Eh, jigi-jigi babban da wafin kaso girkin yan manya.
A zuga ne.
Eh, ya Ya Hujjaj.
Kai. Abinci na ne na rana.
Na rana. Wannan ɗin?
Ah, ba ka da labari shugaban ƙasa ana ta sanarwa a rediyo kowa ya ci koma gona ci da kansa.
Ni ne shaida.
To albarkar gona ce wannan.
Gaskiya da dole ga koren ganye nan a hannunka.
Na abincin rana ne.
Haka ne.
Ka gama iya ikirarin?
Ah ba tun yaushe kuma ana zuba.
To ni ne tubin tubin na bakin akwashi mai mummunan kila.
Ni ne ke shaida.
Ni ne kutuwar uwa zama da ni dan dole.
Tilas.
Wi kura jaririn kura kashe na ɗaura haki a ƙyale ni wata ranar cinye mutum.
Madalla.
Faɗi sakonka.
A'a, iko Allah ka ji manya. A dama abin da ya kani. Ka san wajen dillanci ba na wasa.
Haka ne.
Ba kuma da wasa.
Haka ne.
Gida ne. Gida iya gida ya kai gida. Eh, kuma ya yi sauƙi.
Rubu.
Rubu-rubu. To shi ne dalilin da ya sa na zo domin me? Domin in sanar da kai ka ba da waɗannan kuɗi a kai wa masu wannan gida idan sun ba da takardu a kawo maka.
Gobe sallah?
A gobe sallah. Ba tsada.
Ba tsada?
Ba tsada.
Yaya nawa?
₦100,000. Kur.
A wani ƙauyen?
A'a. Nan bayan hayi, bayan hayi nan.
Nan nan?
Eh.
Ina takardun gidan?
Takardun gidan suna hannun mai shi, sai an kawo kuɗi. Ka san ba ni da wasa fa. Kai, ni fa nan da kake gani fa. Kuɗinka, takardun gidanka.
Ko?
A'a.
Shaida fa.
Kuɗinka su ne shaidarka.
In dai 100,000 ne.
Eh.
Ka je in an jima kaɗan. Na gama cin abincin rana na sha ruwa. Ka zo ka karɓa.
To kuma Alhaji, mu shiga in ci abincin rana.
A'a, ai ga abincin ranar. Shine wannan ai.
Allah Alhaji.
Albarkar gona, a kai baka ji shugaban kasa ce kowa ya koma gona bacci da kansa?
To Alhaji.
Shine ni ma nake ci da kaina.
Allah ya raba.
A'a, madalla. Ka je in an jima na gama cin abincin rana na sha ruwa ka zo.
A gaida hajiyar.
Za ta ji da kyau. Hajjaju.
Ka ji dan adam, dan adam wai ɗaka ya zo. Salamu alaikum. A'a, hajiya.
Na'am.
An fito?
Na fito. Ina Ba gajiya.
Na gajiya. Ya gida?
Lafiya alhamdulillah.
Madalla.
Amma ban gane ka ba.
A ai ni ne na ina mai
Oh, kai ne na ina dillali.
Ni ne na ina dillali.
Allah sarki.
Eh.
Dama tun kwanaki na ce a nemo min kai.
Madalla.
Na gina wani gida na ina son zan sa haya. To duk unguwan nan na tambaya sai aka ce babu wanda ya san wannan harkar dillanci. Sai na inna dillali.
Ni ne.
Shine na ce a nemo mini kai. Gidan yana can ɗan dinshi.
To.
Mai lamba 31.
Madalla.
Yau shine nake so da Allah ya taimaka min. A sa mun masu hankali, masu tunani.
Kar ki damu.
Yawwa.
Malamai ma zan nema.
Wanda dai ba za su zalunce ni.
Malamai ma zan nema. Magada annaba.
Alhamdulillah.
Eh, su zan nema.
Alhamdulillah.
Allah ya baki da matsala.
To na gode.
Yawwa.
Na gode, Allah saka da alkhairi.
Na gode.
Na gode na inna.
Madalla.
A gaida iyalin.
To.
Sai an jima.
To shikenan. Madalla. Madalla. Ya Alhaji. Alhaji mai karkaɗin kuɗi.
Eh mana.
Alhaji.
Na'am.
Kana ji na?
Eh.
Kaga ga gida nan. Ga gida can.
Wajen.
Madalla.
Wajen.
Ba fa wannan bulu ba.
Ga wani mai ɗan kore kore.
Kore madalla.
Eh, Shi na gani.
Da bishiya a gindin. To saboda ainihin siriki na yana zama a baya.
To. Eh.
To ni ba zan iya zuwa wajen bayan Ni na cika aiki na.
To. Ka cika aikin ka.
Ngo.
Makullin gidan ne wannan?
Makullin gidan ne. To wannan gida dai shine gidan.
Kai. Gaskiya shugaban kasa yayi gaskiya.
Kana ta tuƙa.
A'a. Kai baka ji abin da mai girma shugaban kasa ya ce ba, kowa ya noma ya riƙe kansa?
Eh, haka akai.
Ai shi sa ni nake noma abin fanin gona. Kaga inda na ci gyaɗa na ƙoshi, sai gyaɗa nake.
Wallahi da to ga a ma ruwa mana.
Ruwa?
Eh.
A so?
Eh mana.
A wannan zamanin?
A'a, to kuma.
Sai dai ka nuna min inda rijiya take.
Ka kandama ka sha?
Ƙwarai kuwa.
Kai yanzu ka fi ganewa ka kandama ruwan rijiya ka sha?
A'a. To ba ya fi sauƙi ba? ₦5 ɗina ta huta?
Haka ne.
Mhm.
Wannan son kuɗi naka Allah.
Yanzu da ka taka ka tafi ko ina.
Ina jin ka.
Abin da aka baka, al'adar da aka baka akan wannan gidan gaskiya yi kaɗan.
To, judge.
Za mu je wurin Idi mai ice wanda nake kasa mar itace.
Eh.
Mu je duk cinikin da ya a ranar. In dai bai haura jaka ba za a ba ku.
Idi mai ice kuma?
Eh.
To kuma Allah na tuba Allah ya judge. Idi mai icen da kace korarsa za ka yi kwanan nan fa da baya kawo abin arziki.
A na fasa, ai ana samun 50 kullum a hannun shi.
Ana 50? 50 din shi ne ƙarin?
Ah, to ba kai ba ka da hankali.
Alhaji baka je ne ko kuma
A yanzu wannan a ba zan karasa ba.
To mu je.
Zan wannan sai ranar da na sa biki.
Eh.
Zan kirawo ku sai an yanka toro na agwagwa.
Ka ce sai mun yi rawar ɓardo.
Yawwa! Yawan.
Masha Allah.
Sai an yanka toron agwagwa kun ci kun koshi sannan a yi addu'a a buɗe gidan nan.
Mun ci mun yi nak.
Mu je? Ko ba? Mu je ki ba ku. Sai zan dawo kan.
Tattalin kuɗi. Ai, ka sani ne? Eh, ni fa nan da kake gani. Eh, Allah idan ka gidan nan ko?
Eh.
Wai mene ne ke damun ki kike yin haƙuri? Ki gaya mun a matsayina na mahaifinki. Ko mene ne yake damun ki rinka gaya mun?
Kin ji ko? Ke fa ina ji da ke Humaira. Kuma kina raina fa sosai da Humaira. Ban da yadda ya zamanto nake gani a gabana da ta huce ki. Idan da abin da yake damun ki, ki gaya mu a matsayina na mahaifinki ne.
Wallahi Abba ba komai, tunanin umma na nake kwana yi.
Ki ringa yi mata addu'a. Kina cewa Allah ya mata gafara, Allah ya yafe mata dukkan kurakuran da yake. Kin ji ko? Ki daina kuka, kin ji?
Humaira kenan. In banda abinki, ani ma uwa nake a gare ki. Duk abin da za ta yi miki ma kin san zan miki, gani a raye, sai dai ki bi ta da addu'a. Kin ji? Ki yi haƙuri.
Hajiya, ina miki godiya da kula da yarinyar da ke yi, tamfar ke ce ka haife ta. Kuma duk da dai ba ki ka haife ta ba dai ƴarki ce dai. Kuma Allah ya saka miki alheri. Saboda haka ki daɗe yin haƙuri, kin ji kuma Humaira, ki dinga yi mata biyayya kuma kin ji? Allah ya shi miki albarka. Zan fita. Zan je kasuwa.
To shikenan, Allah ya kiyaye.
Sai na dawo. Humaira?
A da lafiya Abba.
Ba da lafiya.
Allah ya sa.
Munafuka. Wa kina hai kike cewa wai uwarki kin tuna ta. To uban wa ya hana ki bi uwar taki? Wani ya hana ki ki bi? To wallahi wallahi ina gaya miki. Na rantse da girman Allah idan kina wannan munafincin ko wallahi idan na fita na riƙa kwankwasan ki, na riƙa kwankwasan ki, billahi lazi sai na lahira fi ki jin daɗi, jin daɗi.
Ki haƙuri.
Haƙuri? Da haƙurin ta mutu sarkan nawa kika bata? Tana ta shi ba mutane wuri munafukan banza munafukan wuri.
Sun sa ta yi hawaye idan tana zuba da ƙwalla.
A gaskiya kina da matsala. Ke kenan baki da aiki sai karance-karance rubuce-rubuce? Ke kina tunanin burinki zai cika ne? Kina tabbacin mijin da zaki aura zai baki ki wannan karance-karancen ne ko ya baki ki wani aiki?
Alƙawari wannan sai da.
Assalamu alaikum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A wani division din ne? Sadiq ɗan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To shi kenan. Eh, yanzu nan ni ma aka kira ni a waya.
Kai Sadiq, ta yaya aka yi aka samu wannan mugun abu a jikinka? Saboda abun ya ɗaure mun kai kuma ya bani mamaki ya ban ta'ajibi.
Wallahi Abba ni ma ban sani ba. Kawai ni dai na san na ga mai magani na san da shi na shi magani shi.
Kai Sadiq, ka gaya mun in ba so kake ranka ya ɓaci ba. Ni dai na san ka da hali tun kana ƙaramin ka na san ka da halin kirki. Ko da ke shi mutum tara yake bai cika ba. Kuma kana iya saduwa da mutum yanzu ne ya canza ra'ayinsa.
Sadiq.
Ka gaya mun gaskiya ka ji na gaya maka wani ranka ya ɓaci tukun.
Wallahi Abba da gaske nake, ni ba abin da na sani. Kawai daga sayan magani ban san wani abu.
Sadiq. Kada in ce ka fara mu'amala da miyagun ƙwayoyin nan da samarin yanzu suke shan shi.
Umma, da ina yin wasu shaye-shaye ma sai kin fi kowa sani tunda ba ni da inda nake zama an ba cikin gidan.
To me in ba ka sha me ya kai ƙwaya a cikin aljihunka? Shi ne tambayar da nake.
Ina Humaira? Humaira! Humaira! Munafuka. Ni dama na san duk wannan munafincin naki, duk wannan makarantar da kike zuwa, ki ce kin tafi makaranta, ki ce kin je ina ne, ni dama na san kin fara mu'amala da wannan miyagun ƙwayoyin. Dama jira nake dubu ta cika a kama ki. Yanzu gashi nan kin sa 'yan sanda sun wulaƙanta min yaro.
Humaira, ashe haka halinki yake? Ina banki sallah kin kasa alwala?
Wallahi Allah Abba, ban san komai akan wannan magana.
Yawan shiru! Munafuka, annamimiya, ashe haka halin keke? Ina ganin cewa ke mutum ne kirki ce, natsatsiyar yarinya ce ke, ashe ba natsatsiya ba ce ke, ke lalatacciya ce. Kina harkar miyagun ƙwayoyi. To dai ka yau sai yau makarantar ma kwata-kwata kwata-kwata na cire ki. Kin ji na gaya miki.
Dan Allah Abba, wallahi wallahi ban san komai akan.
Sha sha sha. Ashe daman ke munafuka ce, ban sani ba. Ina yabanki, ina ganin cewa ke yarinya ce mai hankali, mai mutunci. Ashe harkar ƙwayoyi kike yi. Tashi ki bani waje. Ya ruko farar uban nan.
Rayuwa, rayuwa mu bi ta sannu, kar da mu zo miyo hawaye.
Ina abokina, ka ji jiki wallahi sosai. Ai ni na yi mamakin ma abin da ya faru da ni. Kalli abin da yarinyar nan ta saka. Dan Allah, wani irin rashin mutunci ne. Amma dai ko ma menene ma, insha Allah ya zo.
Ka dubi abin da ta yi maka. A ce wannan kuma ƙaunarka take?
Haba Fat, bai kamata a ce kana alaƙanta wannan laifin zuwa ga yarinyar nan ba.
Gaskiya kai baka son gaskiya. Ko me ce ma baka san makashin kai na gindinka ba. Yanzu gashi a lokaci guda ɗaya ta rusa duk wannan abin da kake tunani. Kai kuma kana ganin masoyi ta kace shikenan ba matsala.
Amma Fahad, ya kamata ka duba fa ba fa da ita kaɗai yake rayuwa ba. Ba za ka yi zargin abokanansa ba, sai ita kaɗai za ka alaƙanta laifin nan.
Kai ko ni a cikin abokan nasu kai ko ni. An gama ni kan su masu ne.
Shikenan, sai ka duba, ai ba mu biyu yake rayuwa da.
Baya baka lafiya abokina.
Ko ma dai menene ne? Wato ni abin da ma ke bani mamaki shi abin da ban taɓa tsammani ba shi ne yanda nake tare da yarinyar nan nake ganin kamar ba ta da shi. Amma insha Allah wannan bai zama ko ne zai
Dole ta baka mamaki. Akan yarinyar nan har mahaifiyarka kake watsa ƙasa a ido. Yanzu ne gari ya waya.
Gaskiya Fahad, bai kamata kana ɗora maganar nan haka ba. Ita ƙaddara an ta samu bawa ba ya ce iya.
Dakata, gaskiya baka ƙaunar Allah. Yanzu wannan abin hakan da kariyar da aka bashi wai ya kare ta.
Amma ka duba gaba da ita kaɗai yake rayuwa ba.
Eh, abokansa nawa ne? Na san abokansa nawa ne. Kai kuma to in ka ga maganar tasu shikenan za ka biye mata.
Allah zai ba ka lafiya. In Allah ya ja kafin Nan da gobe ma za mu iya da sai mu.
Ba komai, na gode. Ni dai abin da nake gaya ma, ka kiyaye. Ka ga dai ta sanar wannan.
Kin san ke ma kanki dai kin san cewa na riga na san halinki, na san abin da zaki iya yi, na san abin da zaki yi batun a makaranta, ko ba haka ba? To abin da nake so in gaya miki shine ki ƙara yin haƙuri, jarabawa ce. Kin gane ko? Kuma sannan kin ga jarabawa ta matso, sai kin mai da hankali sosai wajen yin karatu.
Insha Allah, ni ma ina ganin ina ƙoƙari wajen ganin na yi karatu mai yawa saboda cika Abba burin shi. Amma ka san matsalar da ake samu ne idan Abba baya gida, wala bana samun damar yin karatu da daddare saboda rashin haske. Shine nake so na nemi wata alfarma a wurinka. Dan Allah fitila nake so ka siya min haka da zan rinka karatu da ita da daddare.
Kawai? To shikenan, karki damu, insha Allah zan kawo miki fitilar da zaki dinga yin karatu da daddare. Amma dai na daɗa jaddada miki da cewa ki mai da hankali sosai wajen karatu, kin ga jarabawa ta matso.
Insha Allah, na gode, Allah saka.
To ni zan koma. Ke ma ki ci.
Allah kiyaye hanya.
Na gode.
Hello, ga nan fitowa. Kai ya ne?
Yanzu nake ta kiran wayarka sai na ji busy busy.
To shi ne na ga ka yara kanka ka zo da rana haka.
Wallahi tunda muka zo duba ka, maganar da Fahad yayi gaba ɗaya ita ce take ƙona mu.
Ta me fa?
Game da cewa wai Aisha wai za ta iya zuba ma ta yi ma wani abin, yana ɓata mu rai.
To me naka?
Haba.
Dan ta aikata kai ta aikatawa?
Ai a matsayinka na ɗan uwanta bai kamata a ce ka kasa kunne kana jin sa ba. Kaffa ka manta ƴar uwarka ce, bai kamata ana alakanta laifi da ita ba, kuma kana ji kai.
Damuwa ka kotawa, ni taiwa ko kai taiwa?
Haba. Ai bai kamata a ce kamar yacce kuke da ita a matsayinta na ƴar uwarka a ce ya zo da irin wannan munanan kalamai da manya-manyan laifuka yana ɗora mata, kai kuma ka karɓa baka ce komai ba.
Kai ka gane mutum tara yake bai cika goma ba. Dan ta yi wani abu ne duk da ƴar uwata ce? Sau nawa aka yi a wannan duniyar? Kaga da Allah ka daina mun wannan magana, ba na son ta. Dan kawai maganin kar a yi kar a fara. Haka rayuwa take, in an maka abu ka kiyaye gaba, ka manta baya, ka gane?
Ka so wani abu?
Sai ka faɗa.
Wallahi tun da na fara ganin Aisha kawai na ji ina son ta a cikin zuciyata.
Oh, shi yasa kake zo min da zancen ta kenan.
Ai ba haka ba ne.
Ka ga malam. Na gane take-taken ka, shi yasa kake supporting ɗinta da abin da ka ga dama. Ka san Allah, ka san Annabi, daga yau ka sake mun magana nan sai mun samu matsala da kai. Dan dama na fahimci wani abu a kanka. Dan Allah ka ci.
Kaga.
Get out rana to ka
Kaga.
Kaga abin da nake gaya ma ko?
To.
Kaga abin da nake gaya ma?
To wai ita yarinyar nan da
A ce wai yarinya a cikin gida ba za ta samu sakewa ta samu nutsuwa a sakan mata abin da ya kamata na tarbiyya a tarbiyyantar da ita ba. Matsi baya kawo tarbiyyar yaro.
To wai ba uwarta ce a cikin gidan ba ko kuma yaya ne?
Matsalar kenan.
In ba uwarta bace shi ya uban yake to? Ko dai uban jaka na yi ka ne dai. Ai kamata ya ce yarinya a gidansa za ta samu kwanciyar hankali da komai. Amma dai ba asalin wannan zancen dai naka.
Abin da sai dai addu'a. Abin da ni da kai ba za mu iya gane kuma wannan abin ba tsirku ba ne, ba tsugudidi ko gulma ko tsilla tsilla ba. Ka san wani abin ana zuwa a tattauna ne dan a samu mafita. Yawwa, saboda kawai sai dai Allah ya kiyaye.
Amma Shikenan, sai an jima.
Allah ya kiyaye.
Ta haka kike aiki a gida?
Wallahi kin ga duk ko da yaushe aiki. Ai ana ce min kina zuwa, wani lokacin ma sai ta hana ni na fito.
To ai ina zuwa, idan na zo sai su Najib su ce mun wai wanki kike, sai ka ce wata jaka.
Ke ni fa yanzu wanki da wani wanke wanke wani shara ko mun yawan sha daina faɗan min daga ba. To na riga da na saba. Hannuna kin ga ai tun yana kanta wallahi ya daina.
Gaskiya ƙawata kawai ki fijo nake gaya miki.
Wai kin san wani abu ma?
A'a.
Wallahi ranan wai abin da ba ma yi wai kawai ta auno gero wai sai na surfa mata.
Ke kuma kika ce mata me?
Na ƙi na lahira ya fi ni jin daɗi kai maraya.
Ah, ƙawata kawai ki fijo wannan. In ni ce ki ba zan zauna ba. Sai ka ce wata karya? A haba ƙawata, kawai ki fijo. Da ya fi ba.
Me kike nufi to da na tafi?
Kawai ki gudu ki bar gida, ki je ki rayuwa ki ji daɗin ki. Sai fa kin canja ƙawata.
To idan na gudu na je ina? Duk duniya ina da inda ya fi gidan mahaifina ne?
To ƙawata ai sai ki je ki zaga ko na shekara 2 ne.
To wai ke da kike in tafi in tafi, in na tafi gidan uban wa za ni, wa na sani a garin nan?
Duk garin nan? Kawai ƙawata, kawai ki tafi Lagos. Ba ya fi ba? Kawai ki ɗani hajjin ƙwari. Ni wallahi kin ɓata mun mare.
Wani aje a Lagos, waye nawa?
Ciwo sauran da suke zuwa kenan ajewa su kai?
A'a, sai ka san wani, ni ban san wani ba, babu inda za ni.
A ci wallahi gaskiya bai. Kin gani dai na tafi na baki lafiya, tunda dai baki jin shawara sai ki ta zama nan kamar tsohuwar ja.
To ki tsaya ki ji dan Allah.
Yay. Samun dama. Wato fannin da aka miki shine kika zo don munafunci kika zauna kina kuka? To yayi. To tsaya in gaya miki. Wannan hanyar da kika zo da shi ba mai ɓullewa ba ne. Ki tsaya ki ji in gaya miki, ina zuwa.
Sun saka ta yi hawaye idan tana zubi da ƙwalla.
Gashi nan. Yau abinci ba rabanki a cikin gidan nan. Abinci yau da na yi na mutane biyu ne. Daga ni sai Sadiq a cikin gidan nan, don ko ubanki ba shi da rabo a ciki. Wannan garin shi zaki jiƙa shi ki sha. Kuma kar ki fara ki taɓa min firij ki ce da sunan zaki jiƙa wannan garin, sai dai ki je ki samu ruwan zafi ki jiƙa shi ki sha. Ko ba ki ji abin da nake gaya miki ba ne? Ba kya ji ne? Munafuka. Sai wani sun kuyar da kai kike, sai ka ce mutuniyar arziki. Kin dai ji abin da na gaya miki, kuma kina gamawa ki tashi ki je ki mun wanke-wanke, yau har wankin kayana sai kin yi shi. Ko ba ki ji ba? Munafuka. Tashi ki je ki abin da na sa ki.
Rayuwa, rayuwa mu bi ta sannu, kar da mu zo miyo hawaye.
Uwar gida karan gida.
Abban Humaira kenan.
Zan fita.
To, Abban Humaira. Tun jiya wallahi akwai maganar da nake so na gaya maka, ni kuma nake ɗan jin nauyi, ban san da ya zaka ɗauki maganar tawa ba. Abban Humaira.
To insha Allahu in dai bata saba wa shari'a ba, ba za kuma ta saba wa Ubangiji ba, ni kuma na ɗauki alƙawarin zan yi miki ita.
Bata ma saba wa Ubangiji ba, alkhairi ne tsakanin ni da kai.
Allah ya sa.
Ni dai in son samu ne, maman Sadiq nake so ka damu da ita. Mu ci gaba da zama da ita. Me ya faru haka daga gaya maka wannan magana kamar wanda na gaya maka mummunan labari?